Kar ka ɗauka fa filin iyakacin nan ne. Kaga wancan filin da ake basketball, abin da ya zuwa bakin titin can har zuwa wannan iya wayan zuwa nan duka filin ne. Saboda aka zuwa nan gaba idan kuna buƙata can ɗin ma sai a sayar muku.
To shi yasa ka tsawwala kana ganin?
Yawwa. A'a, ni fa ban tsawwala ba. Dillalai ne fa irin ku suka zo suka yi wa gurin nan kuɗi. Ka ce an tsawwala? Ana maganan fili mai fuska uku, za ka iya fuskan gidanka ta nan ko ta nan ko ta can kuma ka riƙa maganan tsawwalawa.
Alhaji, a dai duba dai.
Ina ganin ya kamata yi mana rage.
Ƙwarai.
A ɗan rage wani abu, Alhaji.
Sai dai in rage filin a bar muku a yadda kuka yi magana, ba dai in rage kuɗi ba gaskiya.
To Alhaji.
Ai ba a rage fili ba.
A to.
To ai ba za mu yi ta maimaita magana ɗaya ba.
To ai ina ganin Alhaji, na ga nan gaba ni ma idan ka zo siyan katifu na san yadda zan yi. Sai ni ma ai to ai shine yadda ya banka mun.
Eh, zan zo Eh, Zan zo siyan katifu, amma sai dai idan zan aurar da yata, kafin lokacin zaka san irin ragin da na maka a filin nan.
banka masa. Alhaji Usman, wurin nan yayi.
Wannan mutumin dai a dai duba dai kawai.
Mu je kawai sai a biya gurin.
Shikenan fakat, amma a tsaya ta wannan. Bismillah. An zo wajen su bakwai kenan filin nan ana ta yin magana ɗaya. Assalamu alaikum. Fatima. Fatima. A'a. Fati? Wai ina ta shiga ne ne? Fati? Kai Bala! Bala!
Sabbani! Barka da hitowa.
Ina haya Fatima ta je ne?
Ta fita ne?
Ya ina tambayan ka kana tambaya ta. Ba kai ba ne mai kula da gidan?
Eh, to tana ciki bata hita ba.
Na duba ko ina a ciki ban ganta ba.
To, ni dai ina nan ban ga hitarta ba.
Ba ga fitanta ba, layar bata kenan ta matsa ta bace ko?
A'a, ba ina nihin ta ɓace wa Sabbai ne. To gaskiya dai in ba a ganta ba to abin akwai tunani ciki. Ya kamata a
Yaushe rabon da ka ji motsinta?
Ta daɗa. Tun kahin ka hita.
Ba ta cikin gidan nan, babu inda ban duba ban ganta.
To Sabbai ne, ka diba ko kila lalura ce ta kai ta banɗaki. To ka kira wayarta.
Ban kira wayan nata ba, zan fito in kira ka ina tambayan ka. Kai wani irin mahaukaci ne?
Ya hankuri, ya hankuri mai gida, ya hankuri.
Hello? Khadija? Da Allah Fatima ta zo gidanku ne? Ok, ba ta zo ba? Ok, to shikenan, nagode.
Hello Khairat. Barka dai a gida. Kuna tare da Fatima ne da Allah? Ok, to shikenan. Na gode. Me ke faruwa ne?
Kai, wa'annan. Hajiya?
Ina bacci.
Lafiya dai Hajiya.
Tana nan?
A'a, ba su ciki wallahi. Wallahi ta hita.
Ina ta je?
To, da mai gidan ma dai nan shi taho shi na biɗata.
Kamar minti nawa?
Eh to, a wani minti 5 ko in ce a wani minti 40 ko 45.
Shine tun lokacin bata dawo ba?
To da ni dai wallahi ban sani ba. Dan dai sai dai ki kira wayarta. Don shi ma mai gidan ya ce ya kira wayarta amma fa ba a ɗauka ba.
Kai kana ina a lokacin?
A'a, ni ina nan tun ɗazu ba inda na tafi.
To ba damuwa. Zan shiga zan jira ta duk inda ta je na san ma za ta dawo.
To a hito lahiya.
Salamu alaikum. Fatima. Fatima. Taƙilan tana ciki. Salamu alaikum. Fatima. Fatima. Taƙilan tana bacci. Salamu alaikum. To, ɗakin kuma ko tana toilet ne. Fatima. Fatima. Bari in jira ta.
Tun da aka raba gadonmu nake ganin abubuwa masu tsoratarwa a tattare da Adam.
Kamar yaya kike nufi?
Kamar so yake mallake komai.
Mallake komai kuma?
Ina tsoron kada abin da ya faru da Zulaiha ya zo ya faru da ni.
Adam ya kashe ki, ya mallake dukiyarki. Haba Fatima. Ni a tunanina Adam ai yana son ki.
Haka muke tunani da Zulaiha. Ai Awal yana santa. Amma kuma kake manta maza sun fi son kuɗi fiye da mata.
Ba na jin Adam zai iya kashe ki domin kawai ya mallake dukiyarki. A tunanina Adam mutum ne mai ƙoƙarin neman nashi. Kuma biki tsare mai komai ba. Wace sha'awa ne ma zai sa da Adam zai kawar da ke don ya mallaki dukiyarki? Amma ina jin an ce nan ba da daɗewa ba Adam zai ƙara aure. Gaskiya ne?
Magana aure barazana ce kawai saboda ya mallake dukiyata.
Duk shaiɗan ke saka miki duk waɗannan abubuwan a ganina. Amma ina son ki sa ido da kyau. Kuma duk abin da ya biyo baya ki sanar da ni farko. Don ba na son ki yi abin da daga baya za ki da na sani. Me kike sha'awar sha?
Kuma me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Ɗan ke ɗauke hito?
Eh, na fito.
To.
Mai gadi, ba kowa a cikin gida. Ka tabbatar baka ga fitan Fatima ba?
A'a. Nan ne dai bata huce ba wallahi. Anya ba ta cikin gidan nan. Ke ko diba ƙwarai.
Me yiwa?
Wow.
Fitar da ita akai.
A'a. Hitar da ita a'a. Wa zai hita da ita to?
Ba ku mene mai gadi, ba za ka gane ba. Dan zan tafi dan.
To.
Sai an jima.
To. A hidda ta? Wa? To ni wallahi ga su ɗora min jidali a ce ni dai wallahi ban ga hitatta ba.
Ba sayan gurin ba ne matsala, ta yadda wurin zai kawo mana kuɗi shine abin dubawa. Don farashin da suka kawo da suka zo da shi, ina ganin ba zai ma isa a sayi wani filin da shi ba.
Haka ne, amma ni ina duba kasancewar wurin cikin gari ne.
Hakan ma abin dubawa ne, amma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, akwai matsala.
Wani irin matsala kuma?
Hajiya, Fatima. Adam ya kashe Fatima.
Amina? Kin san abin da kike faɗa kuwa, Amina? Adam ya kashe Fatima?
Tabbas Hajiya, Adam ya kashe Fatima. Ina son a kira 'yan sanda.
To amma me kika dogara da shi har kike tunanin Adam ya kashe Fatima?
Hajiya, saboda ya mallake dukiyar da ta tara. Ta zo gidanmu ranar nan ta sanar da ni da cewa tana tunanin Adam yana yunƙurin kau da ita daga doron ƙasa. Amma tana tsoron ta faɗa don ba ta son zargi ya shiga tsakaninta da mijinta. Sai na sanar da ita da cewa idan har zargin da take ya tabbata gaskiya ne, to ta sanar da ni. Ɗazun da safe sai ta yi min tes da in zo akwai matsala. Na yi ta kiran wayanta ba ta ɗaga ba. Lokacin kuma ina wajen ne, na yi abin da ya zama dole da na yi. Na hau mota na tafi gida. Bayan na isa cikin gidan, sai mai gadi ya sanar da ni da cewa wai ba ta nan, domin ɗazun ma Adam ya yi maganan cewa ta fita amma bai san inda ta je ba. Mai gadi ya tabbatar min da cewa shi bai ga fitanta ba, don ko nan da nan bai je ba. Na yi ƙoƙari domin na ga na shiga cikin gidan. Bayan na shiga cikin gidan, na duba ko ina ban ganta ba. Na shiga cikin ɗakinta, sai na ga jini ne a ko'ina. Ina leƙa ƙarƙashin gadonta, sai na ga jini ne shi ma a gurin. Da har ya taɓa bango amma an goge shi. Ina juyawa sai na ga waya. Bayan da na ɗauka wayarta na fito, ina cikin tafiya, ina dudduba cikin wayanta, sai na ga ƙoƙarin da ta yi domin ta tona asirin wanda ya aikata abin da ya faru. Gashi nan.
Dan Allah Adam, kada ka kashe ni. Wallahi kuɗin suna ofis ɗina, ka je ka ɗauka. Ga makullin ofis ɗin nan. Takardun filin suna cikin akwatin kayana daga can ƙasa. Dan Allah kada ka kashe ni. Dan Allah Adam. Dan Allah. Dan Allah. Ah! Ah!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dubai, yaushe za ka tafi?
Goben Allah ya yarda.
Amma me yasa baka sanar da ni ba sai yau?
Tafiya ce ta zo urgent wallahi.
Urgent? Kwana nawa take ɗauka visa ta fito ma? Me yasa tun wannan lokacin baka sanar da ni ba?
Ai da ni da Fatima muna da visa already. Kin manta kwanan nan muka dawo?
It's true. Yaushe za ka dawo?
Gaskiya ba zan dawo ba, sai dai zan yi miki aike ki same ni a can.
Same ka a can garin da yake garin ku ne ko?
Ba ki yadda ba kenan. Shikenan, za ki gani. Ni barin wuce, akwai inda zan je yanzu.
Ha, me kake nufi? Kana nufin har mun yi sallama kenan?
Ba mu sallama ba, dan gobe kafin in tafi zan zo mu sallama. Kuma na je gida ma zan kira ki a waya, akwai dan maganar da za mu yi.
Shikenan.
Hajiya, kun shiga cikin gidan ne? Ba ku shiga ba? Okay. Officer, officer, stay with him. Stay with him. Hajiya, ku zo mu je ku nuna mana ciki.
Kun yi bayanin
Rashin ka tsaya nan. Kuma ka fito za ka samu koma me kai, yasa zo. Wannan ƙofar ana shiga ciki ne?
A'a, ta baya aka shiga.
Eh?
A'a, ta baya.
Mai da wayar exactly inda kika ɗauko ta. Daidai inda kika ɗauke ta ki mai da ita. Steady. Now. Ɗauko wayar. Ke, ɗauko wayar. Ɗauko mana ita.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Azzalimi macuci. Ban taɓa tunanin za ka yi min irin wannan abin da ka yi min ba, Adam. To Allah ya fi ka. Allah ya tona maka asiri.
To me na yi ko kuma me aka ce na yi?
Adam kenan. A cikin samarin da suka nema Fatima, kai ne matsiyacin ciki. Auren kowa ta aure ka. Ka rasa sakamakon da zaka mata sai dai ta ɓace domin ka mallaki dukiyarta.
Mallakar dukiya kuma? Me ya kawo wannan magana ni dan Allah kuma magana ta yadda zan fahimta. Me yake faruwa ne? Kun sa ni cikin rudani fa.
Baka shiga cikin ruɗani ba. Ina mai tabbatar maka da za ka shiga cikin ruɗani a rayuwanka ka dawwama a ciki har abada, Adam.
Wai dan Allah ya laɓe, me yake faruwa ne?
Wai shi wannan ɗin wane ne?
Mijinta ne.
You are under arrest. You are under arrest.
Wanda arrest kuma?
Kwarai kuwa.
Me na yi?
Mana zargin ka da batar matarka. A tafi da shi.
Batan matata kuma? Matata bata ta yi?
Ka iya sanar da lauyanka, sannan duk abin da zaka faɗa, zaka iya faɗa, amma zai iya zama hujja a lokacin da ka je kotu. Yanzu ba mu buƙatar bayaninka, saboda kamar muna ka tafi da shi. Mu je. Malam Bala, duk abin da zan tambaye ka, ina so ka gaya min gaskiya. Gaskiyar al'amarin da ka sani za ka gaya min. Kar ka gaya min abin da ba haka ba. Kada kuma wai dan mai gidanka shi ike da laifi ka ce za ka yi ƙoƙari ka rufa masa asiri. Kai bare ne, ba ɗan gidan ba ne. Idan ta ƙare a kanka, to fa in muka gano gaskiyar al'amarin cewa ka san wani abu ka ƙi ka faɗa, to in na sa aka rufe ka, gaskiya za ka yaba wa aya zaƙi. Ina so ka gaya min gaskiya da gaskiya. Kar ka ɓoye.
To sabbe ni dai wallahi kaga dai gadi na kai gidan nan. Kuma kowa shiga gidan nan kan ido na shi ka shiga, ko zai hita kan ido na shi ka hita. Wallahi abin da ya faru cikin ɗakin ni ban sani ba wallahi sabbe ni.
Malam Bala, tun da kake cikin gidan babu inda ka je a wani ranar gaba ki ɗaya?
Wai niya?
Eh, kai.
A'a, ba inda na tai wallahi sabbe ni, ba inda na tai.
Ba inda ka je?
To nan nake ciki har su kola ne yi duk abin da za mu yi nan, ba inda na tafi wallahi.
Amma ai ita ƙawar matar gidan ta zo gidan. An yi haka ko ba yawa?
A'a, ta taho lalle.
Ta shiga gidan ko ba ta shiga gidan ba?
Eh, ta shiga ciki.
Kai ka buɗe mata ƙofar?
A'a, ko da ta isko ni nan bakin garka, ta ce mani, ni ce mata ita mai gidan ba ta nan. Sai ta ce mani to za ta shiga ta jira ta. To dama gidan ta saba zuwa tare na gane su, kaga ina hana ta. Ta kewaya ta ta shiga. Kuma can da baya ta komo ta ce min bata gane ta ba.
Ya aka yi kasan ba ta gidan bayan kai ne mai gadin gidan, kai kake kula da ƙofar gidan? Akwai wata ƙofa ne bacin wannan ƙofar ƙwaya ɗaya da ake fita?
A'a, wannan gambo na bakin garka dai shine za a shiga kuma shine za a hita. Kuma lokacin da ni san ba ta gidan, mai gidan ya taho yana tambaya na tana ina. Ni ce mishi tana ciki. Ya ce ya diba ko ina bai gane ta ba. To da ƙawarta ta taho ita Amina, ita ma da ta taho ta shiga ta hito ta ce kaga shi da tabbacin na yadda ba ta cikin gidan.
Malam Bala, ka tsaya kai dogon nazari da tunani. Babu wanda ya aike ka kuma a gidan tsakanin matar gidan ko mijin gidan a wannan ranar? Ba za ka iya tuna wani abu ba?
I, na tuna shi Adamu ya aiki. Ya ce in tai in siyo mai recharge, in tai in siyo mai recharge kati. Ni tai ni sheƙa na siyo mishi nan bayan shi yau.
Ok, shi i baka kuɗi ka je ka so recharge card.
Eh, ya ce in siyo mai recharge.
Da ka dawo kawo recharge card ɗin shi ka kaiwa ko matarsa ka kaiwa?
A'a, nan ne isko shi bakin mota ta yi tsaye. Ina ba kashi ce in buɗe mai gambu shi ta ya ja mota ta yi ta ta.
Bayan ka bashi recharge card ɗin, fita yi daga gidan ma gaba ɗaya.
Awo. Eh, cikin mota dama na tsaye na isko shi jikin mota ta yi tsaye.
Wannan shine gaskiyar al'amari? Kana na? Wannan shine gaskiyar al'amari. Ka faɗa wa hukuma gaskiyar al'amarin da ka sani. Za ka iya kai mu wajen da kuka tsaya kai da shi ka bashi wannan recharge card ɗin?
Inda mota ta yi take?
Eh, inda motar take.
Eh, nan cikin tsakar gida ne motar take. Ina iya kai ku.
To za mu je tare da kai yanzu. Ka ji ko?
To ranka ya daɗe, ni dai don Allah a hidda da cikin lalura ga wallahi ban san ko.
Yawa. Shikenan, mu gaskiya ka muke buƙata.
Idan ka faɗi gaskiya shikenan, idan ka samu matsala a wannan abin baka faɗi gaskiya ba, sai mun ka wahala, wahalar da wallahi ba ka san.
Wallahi sabbe da ɗai abin da na sani iya su annan wallahi.
Barka da warhaka. Kana lafiya?
Haka da labai. Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah wallahi.
To madalla. Sunana Inspector Kabir. Ni jami'in tsaro ne na ƙasa.
Da fatan da lafiya.
Wani ɗan tambaya muke so mu maka, kuma muke so da Allah kaɗan ba mu ansa daidai gwargwadon sanayyar abin da ka sani a kai.
To, Allah sa na sani.
Nan bayan layinku,
Eh.
number 1 Ɗanbatta Street,
Na'am.
akwai wani mai gadi.
Na san shi. Mai gadin ɗin gidan Alhaji Adam.
Ok, eh, shi ne.
Tabbas na san shi.
Jiya ya zo wajenka ya sai katin waya?
Tabbas ya zo guna jiya bayan la'asar ya sai katin 1000.
Lokacin da ya zo sai katin a hannunka a nan wajen,
Na'am.
Ya zauna ne kun ɗan yi hira, kun ɗan ɓata lokaci, ko kuma a'a yana zuwa kawai katin ka ɗauka ka bar shi kama gabansa?
Ba mu yi hira ba, amma sai dai da yake katin manyan katin bana barin su a nan ne.
Eh.
Saboda gudun abokanai suka zo kowa zai shiga ya ɗauko min ya yi abin da ya ga dama gurin. Sai nake barin manyan katunan a cikin gida.
No.
Da ya ce da Allah ɗan jira ne mintuna kaɗan, sai na shiga gidan na ɗauka katin sai na kawo masa. Ina kawo masa sai juya ya tafi abinsa.
To a tunaninka gidan ya wuce, ko kana tunanin cewa a'a ya tsaya a wani wajen, ko kuma akwai wata majalisa da kake tunanin yake zama?
Ina sa. Eh to, gaskiya ban kula da inda yi ba. Ni dai ina bashi kati da na shige shago shi mai juya ya tafi abinsa, amma ban kula ina ne daga nan bayan nan.
Ok. Ya sunanka?
Sunana Isa.
Isa.
Na'am.
Kai kake kula da wannan shagon?
Da wannan shagon ni nake kula da shi.
To shikenan.
Eh.
To madalla.
Yawa.
To dala akwai binciken da muke ne, idan har ta kama mu neme ka, za mu iya neman ka kai ma.
To ba dai matsala ne ko?
Eh, ba matsala, ba matsala, amma matsalar dai akwai ta kalilanci ba mai yawa ba.
To na gode na. To Allah kiyaye.
So amma an ta taso tana buƙatar mu kira ka, za mu zo mu kira ka.
To na gode.
Yanzu dai mu tabbatar da gaskiyar al'amarin cewa ya zo ya sai wannan katin ne ko bai siya ba.
Tabbas ya zo.
Yawwa.
Ya kuma sai katin.
To shikenan.
Eh.
To mun gode.
Na gode na sauka lafiya.
Sai an jima, madalla. Yawwa.
To, sannunku.
Yawwa. Barka kai.
Yawa, sannunku.
Kana lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Madalla. Kai kake kula da wannan masana'antar?
Eh, ni ne. Yawwa.
Sunana Inspector Kabiru. Ni jami'in tsaro ne na ƙasa.
To.
Sa'ilin nan muna bincike ne akan ainihin mai kamfanin da kuma al'amuran kamfanin. Ko za ka iya tana sharban hajiya da wannan ma'aikatar, wato ita mai ma'aikatar, ya sharbanta da zuwa ma'aikatar?
Hajiya, ka ce oga kwata-kwata kenan.
Eh.
Ai ta kwana biyu bata zo ba.
Eh. Tun daga rashin zuwan hajiya da karen da bata zo ba zuwa yau, za ka iya tuna mutum nawa ne suka shiga wannan ma'aikatar suka fita a matsayinka na wanda kake kula da wannan ma'aikata?
Eh, sai dai yallaɓai kawai. Yallaɓai ne kawai, amma ba wanda ya zo sai yallaɓai kawai. Eh, mai gidanta ba? Eh, Alhaji Adam.
Za ka iya tuna lokacin da ya zo?
To, lokacin dai kafa ta fara ɗaukewa, gari ya fara duhu. Yana shigowa da mota shi ne sai ya tafi ya shiga ciki, kuma na ɗan saba nan bishi gurin motar don in a ɗauko wani abu sai in ɗan kai masa ofis.
Da ya zo ya shiga ofis ɗin sai ya tafi kai tsaye ko kuma ofis ɗin ita Hajji Riji?
A ofis ɗin Hajiya ya je. Da ya shiga sai ya fito da wani jaka mai nauyi.
Ok.
Eh, akwai kaya a ciki.
To.
To sakamakon kasan kaya mai nauyi ba za ka iya ɗauka kai kaɗai ba, sai ya nemi ɗan taimaka mar mu sa a mota. Muka ɗauka sai muka samar a mota ya fito ya tafi.
To bayan ya fito za ka iya la'akari da ina ya tafi bi, hanyar da ya biyo ta nan ya koma, ko kuma a'a ya canza wata hanya da kaga ya taho, ko kawai kai da ka zo ka buɗe mai ƙofa ya shiga ne baka san ta inda ya bullo ba?
To ta inda da ya bullo ta nan ya koma.
To.
Eh, ta inda ya bullo ta nan ya koma.
Yaya sunanka?
Sunana Malam Amadu. To.
Eh, kar ka damu. Eh, ka ji ko? Babu wani matsala.
Barka da warka.
Barka dai.
Ya aiki?
Ya aiki.
Alhamdulillah. Da Allah, ko a nan wajen da kuke sai da mota akwai wani mai suna Sadiku?
Ok, yallaɓai, Sadiku? To yallaɓai, ai ni ne Sadiqun ai.
Kai ne Sadiku?
Ni ne Sadiku.
Alhamdulillah, barka da warka. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Sunana Inspector Kabir.
Yallaɓai, lafiya kuwa?
Eto, mun zo ne bisa wani bincike da muke so mu yi a wajen sai da wannan motocin naka. Akwai mota da Adam ya kawo maka ka siya. An yi haka?
Mota, mota. Eh, na tuna shi Adam. Gaskiya ne.
Ka siya motar?
To ai dama wannan motar ma anan ya siye ta. A hannuna kuma ya siye ta. Amma ban san me ya faru ba daga bisanin baya. Kawai sai na ga ya dawo da motar, ya ce so yake sai da ita. To ka san sha'anin mutum da kayansa. Ba dama ka tsaurara bincike a kai. To muka duba dai motar yadda za mu iya siyan ta, kawai muka ga cewa ya dace mu siya tunda a nan ya siya. Muka siya muka bashi kuɗinsa.
Yanzu motar tana nan wajen ko an siye ta?
Ga ta can yanzu nake cewa a zo a wanke ta ma, domin akwai baƙin da suka ce min in an jima za su shigo su duba motar.
Zan iya ganin motar?
Eh, ba wani matsala, za ka iya ganin ta.
To nuna mata da Allah wace ce.
Kenan. Yallaɓai.
Abin da muke nema a cikin wannan mota mun same shi. Wannan ya tabbatar mana da cewa an yi amfani da wannan motar don ɗaukar gawa a je a binne ta a waje bayan an kashe mutumin ko kuma mutum yadda ake zargi an kashe a cikin wannan mota. Ya tabbata. Saboda haka wannan mota ba za a sayar da ita ba kuma ba za a kai ta ko ina ba. Za mu tafi da ita, za mu tafi da kai zuwa station ɗinmu. Daga baya duk abin da ya kamata a yi mai daga baya.
Yallaɓai, ni ba abin da na sani.
Eh, ai ba za To tunda mota ya kawo maka ba laifi bane.
Mota kawai ya kama. Kuma sai an tafi da
Za mu tafi da kai, za mu tafi da mota. Wannan shine hujja.
To ai ba wai ni kaɗai nake sayar da mota ba, akwai ƙanin babana ga can.
Ni ban aikata laifi ba saboda ban kashe matata ba. Ba zan taɓa iya kashe wani mutum ba ma, ballantana a ce matar da na aura.
Adam, muna da hujjoji masu tarin yawa wanda in muka gabatar da su ga alƙali za a ɗau hukunci mai ƙarfi a kanka. Gara ka faɗi gaskiya, wannan tsakaninmu da kai ne.
Baka da wannan hujjar saboda babu wani abu makamancin abin da kake faɗa da ya faru.
Me yasa ka ce haka?
Kawai sai dai idan wannan yake so ya min sharri.
Oh, kana tunanin wani zai maka sharri?
Ni ban sani ba. Ni dai kawai abin da na sani, ban kashe matata ba. Saboda ina son ta, tana so.
Tana son ka ne. Amma ya za a yi mutumin da yake son ta, inda kana son ta za ka ɗauke ta ka kashe ta, har ka ɗauke ta ka je ka kai ta wani wajen a ringa neman ta a rasa? Ai ba zai yiwu ba.
Kai ɗan sanda ne. Bai kamata ka riƙa ɗaukar laifi kai tsaye kana ɗora min ba. Ya kamata ka yi bincike kafin ka faɗi komai da zai fito da bakinka.
Muna da hujjoji masu tarin yawa wanda suka tabbatar mana da cewa kai wannan kisan kan. Adamu, za ka iya shaida wannan wayar?
Eh, ta matata ce.
To wannan wayar abin da yake ciki, duk abin da ka tashi aiwatarwa ga matarka ne ta yi rikoda. Binciken da muka yi, jinin da muka gani a ɗakin matarka ya yi daidai da jinin da muka gani a inda ka ɗauke motarka.
Nan jinin ya ƙara yin daidai da wanda muka gani a lokacin da muka yi bincike a inda ka sai da motarka, da muka je kafin a wanke ta muka ɗaga boot ɗin muka tadda wannan jinin da aka ƙauna, sai aka duk ɗaya ne. Saboda haka wannan shi tabbatar mana da cewa ka ɗauke ta ne ka kashe ta, ka saka ta a bayan motarka, ka je ka binne ta a wani wajen da ba wanda ya sani. Ina take? Ka faɗi gaskiya a ɗauko ta a yi mata sutura. Kar ka wahal da shari'a. Gara ka amsa laifinka cikin kwanciyar hankali, mu rubuta mu tura ka kotu. Idan kana da lauya ka sanar da shi, ko mu baka dama ka kira shi, alabashi ya tsaya maka. Idan ka winning case fine, idan baka winning case ba dama muna zargin ka ne. Wannan shine magana kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi tallahi dana, wallahi ba zai kisan kai ba. Wannan sharri ne kawai aka ɗaura miki. Wallahi ba zai kisan kai ba.
Shi ma haka ya ce min, don ana bugo min waya na je na gan shi, ya ce min wallahi bai kashe ta ba, kuma ya ce a taimaka a ɗaukar masa lauya saboda wannan abin ya ɗaure mai kai matuƙa.
Ban taɓa jin masifa ba irin na wannan lokaci. Wallahi ban taɓa ji ba. Su waye suke so su ga bayan ɗana ne?
Hajiya, koma waye Allah ya fi shi, kuma Allah ya yarda sai ya fita a cikin wannan halin.
Kai, ho ho ho. Yanzu me abin yi, Suleiman?
Ya ce in kira Abubakar.
To wanda ike Ingila, ta ya za a yi a ce wai shi zai zo nan ya taimaka wanda yake nan? Kai dai kawai idan akwai yanda za a yi ka samo wani lauyan, don Allah duk yanda za ka yi ka samo shi. In ya so duk wani abin da kuka yi sai ka zo ka gaya mu, ni kuma yanzu nan kana fita zan kira mahaifinsa in sanar da shi domin mu san yadda duk za mu yi mu haɗa kuɗin da za mu biya wannan lauya. Suleiman, don Allah ka taimaka.
Hajiya, idan muka kira Abubakar shine zai haɗa mu da lauyan da ya fi cancanta.
Kai.
Wannan shine dalilin ma da yasa ya ce a kira shi.
To ni dai yanzu na bar komai a hannunka. Ka je ka yi iyakacin ƙoƙarinka. Ka dawo ka gaya mini don Allah don Annabi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Hello. Hello. Na'am, Abdullah. Ha, ina gajiya. Lafiya lau. Yawwa, sannu mu Abdullahi. What? Adam ɗin? Ake zargin ya kashe matarsa? Kamar yaya ya kashe matarsa? Yanzu an kama shi kenan? To ka gane? Zan yi duk ƙoƙarin da zan to Najeriya. Zan zo in tsaya domin mu ga yadda kes ɗin yake tafiya insha Allah. Ka gaya wa ita mama, ka gaya ita mama yawa cewar zan to insha Allah.
ASP Kabir, sunana Barista Hassan.
Ka zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Barista, ya fama da jama'a?
To, ana nan ana yi.
Insha Allah. Da fatan dai ba wani matsala.
A lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla.
Sai dai na zo ne akan kes ɗin wannan Adam.
Okay.
So, yana buƙatar ku ɗan bani dama, ina so zan ɗan gan shi.
Okay. To, a matsayinka na wanda ka zo mu ganin client ɗinmu, ba za mu iya cewa a'a ba za ka gan shi ba. Za mu baka dama ka gan shi. Amma don Allah an taƙaita.
Ba damuwa.
Ban sani ba, nan wajen inconducive zai iya muku?
Zaka samu damuwa ba na abin Allah ya yarda.
To, zan ɗan ba ku 2 minutes a nan wajen sai ku ɗan tattauna abin da za ku tattauna.
To shi kenan.
Sergeant! Yes, sir. Easy, sir. Je ka taho da Adam da ka saya. Okay, sir. Oh.
Ya aikin ana nan ana ta fama.
Alhamdulillah, ya naku?
Sai ya za a yi sai addu'a.
Masha Allah.
Haka da ake ta fama dai.
Sai gobe.
Allah dai ba mu shi lafiya.
Madalla.
Ba mu shi lafiya.
Okay.
Na gode, Inspector.
Oh, no problem.
Na gode. Sannu fa.
Ya barka dai.
Sannu.
Nan da ne.
Yawwa. A sunana Barista Hassan. Ni ne abokin Barista Abubakar.
Okay.
Kuma shi ya umarce ni da zo same ka. Abin da yake da buƙata da kai, kada ka ƙara amsa wata tambaya da jami'an 'yan sandan nan za su yi ma kowace iri ce. A bari har sai an je kotu. Don haka yanzu zan yi ƙoƙarin a san yadda za a yi filing ɗin case ɗinka a tura shi kotu. In ya so sai a je kotun gaba ki ɗaya. So wannan abin da shi ne a musabbabin abin da ya umarce ni in zo in gaya maka.
To shikenan.